Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Jama'a, akwai sauran rina a kaba a game da zaman muƙabalar da ake shirin yi tsakanin ƙungiyar Izala ta Jos da Dr. Idris Dutsen Tanshi. Ɗaya daga cikin na gaba-gaba a ɗaliban Dr. Idris Dutsen Tanshi, wato Afakallah, ya fito ya caccaki ƙungiyar Izala ta Jos tare da bayyana wa duniya cewa fa ba za su yadda su zauna muƙabala da wanda malamin da Izala Jos ta wakilta a matsayin wanda shi ne zai zauna muƙabala da Dr. Idris Dutsen Tanshi ba. Izala Jos ta wakilta a Sheikh Dalha Kantana a matsayin wanda shi ne zai zauna muƙabala da Dr. Idris, inda shi kuma Afakallah ya fito ya nuna cewa fa ba zai yiwu fa shi wai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya zauna muƙabala da jahili ba, inda yake nuna cewa Sheikh Dalha Kantana jahili ne da sauran maganganu da ya kawo, inda ya nuna cewa ma gaba ɗaya inda za a zauna muƙabalar ba a gama tantancewa ba, kawai su ya nuna cewa kiɗansu suke rawarsu. Ya yi maganganu sosai, sannan ya soki Sheikh Yusuf Rigacikun, wanda yake shine mataimakin malamai, mataimakin shugaban Izala ta Jos, da sauran maganganu da ya nuna cewa gaba ɗayansu jahilai ne da sauran abubuwa. Amma ku kasance da mu yanzu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin cikakken maganganun da shi Afakallah ya zo da shi. Allah ya kyauta.
Ku ne muka yi inkarin wasu abubuwa, muka yi iƙirarin cewa lallai ba daidai ba ne, ga kuma abin da ya fi daidai. Sannan kuka fito kuka ce za a yi muƙabala. To muƙabalan nan da kuka ce za a yi, sai kuka turo Kantana. Shi kuma Kantana da ya fito sai ya jujjuya magana, ya ce duk wanda ya ce ɗaura hannu akan ƙirji bid'a ne, ya dinga bid'antarwa, wadda mu kuma iƙirarinmu ba wannan ba ne. Ba wanda ya taɓa cewa in ka yi sallah hannunka a ƙasa ka yi bid'a. Ba wanda ya taɓa cewa in ka ɗaura rawani ka yi bid'a. Ba wanda ya taɓa cewa idan ka yi sallama ɗaya ka yi bid'a. Ba wanda ya taɓa faɗan wannan ko ya kafurta ko ya bid'antar. Duk babu. To shi Kantana da ya fito sai ya ta maganganu, yana cewa, yana ambatan da cewa an ce bid'a, kuma ba yanda aka taɓa cewa bid'a. Ko da su Kabiru Gombe da su Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan da kuma su wato Sheikh Jalo Jalingo, dukkansu da ake kalubalantansu, ba wanda ya taɓa buɗan baki ya ce waɗannan abubuwan bid'a ne. Sai dai cewa ake yi kai sallah a hannunka akan ƙirji shine abin da manzon Allah ya yi, shine kuma abin da ya koyar. Wannan kuma shine abin da ya fi. Tare da wanda ya sallah hannunsa a ƙasa ɗin ba wai sallansa ba ta yi ba ne, a'a ta yi, amma ba ya yi abin da ya fi ba, domin ba a taɓa samun hadithi ɗaya da manzon Allah ya yi sallah hannunsa a ƙasa ba. In da ka kafa hujja sai dai ka yi kame-kame. Sai muka ce to ga hadisai ƙarara wanda babu kame-kame a cikin shi. To me yasa kuka saki hadisan da babu kame-kame, kuka kama hadisan da akwai kame-kame, kuka kama bambanta kanku da asalin abin da manzon Allah ya dan ku bi ƙungiya? Shine muhallin niza. Ga abin da yafi, kun saki abin da yafi, ƙungiya ta kai ku kun kama abin da bai fi ba. Sallama biyu tafi akan sallama ɗaya. Ɗaura hannu akan ƙirji yafi yin sallah hannu ƙasa. An fahimta? Sannan bugu da ƙari, fahimtar mu ce wando ka ɗauke ta kar ka bari ka taka idan sawu. Wannan fahimtar mu ne cewa wannan haramun ne, da maganganun malamai wanda suka tabbatar kuma da nassin hadisi. Wannan muka ce duk wanda ya ce ba haka ba sai ya zo ya tunkuɗe. To kaga shi ma an zo an jujjuya magana. Almuhim, iƙirarin da aka yi ta yi da kuma maganan kunci yin ruƙiyya kafirci ne, wanda ya yi mushriki ne, wanda ya yi kafiri ne, ga kasusuwan nan. To sai muka ce wanda ya ruƙiyya ya ma yi sunna, tunda manzon Allah ya yi, sahabbai sun yi.
Magabata sun yi, an samu hassu wato masu mazhabobin nan ma sun yi ruqiyya kuma sun san da ita. Hadisan manzo Allah sun tabbatar da ruqiyya. Ko kuma kun ɗauki fatawan cewa Sama'ila Idris ya ce duk wanda ya zama arne, kun kama kuna kara abunda ba ta da hujja. Fa shine kawai abubuwan fa. Sai kuma wasu abubuwa da muka yi inkarin su, muka ikrarin su, kuka amsa. To wannan magana ba a fa tsayar da duk inda za a yi ba, sai suka sa lokaci wai cewa ranar Asabar da su zo a yi muƙabala. Na farko cewa da a zo a yi muƙabala, da wa za a yi muƙabalan na farko? Da malam da a yi muƙabala? Na farko ya fi ƙarfin ya yi muƙabala da kowa, Jingir ne da ya fito a yi muƙabala da shi. Ko Rigacikun ma bai isa ya fito a yi muƙabala da shi ba. Idan Rigacikun ya fito ce za a yi muƙabala da shi, shi ma ɗan dama-dama ne. Duk da ya fito ƙarara ya faɗa cewa shi bai yi karatu ba, bayi da karatu. Ina fata mun fahimta, bayi da karatu. Jingir ne dai fito a yi karatu na Jos, shi ne sa'an malam. An fahimci wannan bayanin? Amma kowane ɗan banan na ɗaya da ake cewa da a turo matasa, to mu ma duk wanda ya zo mu za a turo. Mu za a turo, kuma mun ishi kowa riga da wando. Littafi ce ga sunan. In ka shirya shi kenan. Kuma sa'an nan bugu da ƙari, in za a yi muƙabala dole he ka kai da ka nema sai ka zo ka same ni, ka biyo ni ka zo ka same ni. Yanzu in na yi magana ka ce ba haka ba, to sai ka nemi muƙabala, to gani a nan sai ka zo ka same ni ka tunkare ni. In ƙarya nake ka turke ni, kai ka nema. Amma kai ka nemi muƙabala kuma kai kake ce ga inda kake so in bi ka, kaga ai ƙarya kake yi. Kai da kake son ai muƙabalan kai ne da ka zo. Amma kai ka nema kuma kai kake son in bi ka, idan na kama hanya na bi ka, duk abin da ya faru a wajen ka gani na kai kaina. Kai ka nema kuma kai ka sa lokaci, kai kuma na bi ka, kaga na zama hauka. Ɗaya kenan. Na biyu, muƙabalan nan fa ba iyawa da su yi ba. Idan ba iyawa dan ba iyawa da su yi ba, alaman cewa ba iyawa da su yi ba, ba su amsa ba. In da mu yi muƙabala da kai, da ka nemi namba na ko da ka nemi namban wakilai na, cewa ga ni dan zo rana kaza ga watan kaza a wuri kaza mu haɗu, me kace? Ko kuma ga wakilai mun turo ko ga leta mun turo, me kace? Eh, na amsa, na yarda, kuma da ai kaza da ai kaza, ni ga sharuɗi na, kai ga sharuɗin ka, a tattauna. Ba wannan fa gabaki ɗaya ƴan mushe da suka ce wai da su taho za a zo a yi muƙabala. Oh, wato idan an zo kun ga na farko sharuɗoɗin muƙabalan duk ba a saka su ba, ba a kuma tattauna a kansu ba, wakili bai zo ba, ina fata mun fahimta, ba ku sanar da za ku zo ba, a yanan gizo kawai kuka watsa cewa da ku zo. Kenan idan an zo daga ƙarshe, shi wanda da a yi muƙabalan da shi bai san ma za a yi muƙabalan ba da shi ba, a sanar da shi ba. Ranan in an zo shi kenan ku ce bai zo ba ko? Sannan ku samu farfaganda. Wallahi tallahi ni abin da nake ɗauka mu shaidai waɗannan mutane da kake kallo, wallahi ba Ahlus sunna ba ne. Na rantse maka da ba Allah ba Ahlus sunna ba ne, cikakkun mabarnata ne. Kuma kun saka babban jahili shine Kantana, mutumin da furta larabcin ma baya iya yi. Muƙabala sai ce muƙabala, bai fa iya furtawa fa. Muƙabala sai ce muƙabala, sunan littafi ma bai iya faɗanta ba, karanta baki bai iya ba. Kuma shi a karan kansa da suke ziga shi duk cikin izala babu na mushe da babu wanda suke gadara da shi sai kwannan Kantana din. Kuma mu tuburan din jahili muke ɗaukan sa. Kantana yanzu yanda suke ziga shi suke ɗaukan sa akan irin wannan yake jin kansa din, shine yake neman hanyar zillewa, kar ya gwada musu ba zai iya ba direct, kuma ya zamanto ya faɗa idan su, ya kuma fito direct shi kansa ya san ba zai iya ba, domin akwai littafin da idan an fito da ita Kantana ma bai santa ba, ina ma dai same ta. Kuma in da ai wannan muƙabalan to izala ta rugurguje na Jos, wallahi mushe da ta mutu, tas ta mutu babu ita, domin duk abin da suke ikirarin ba za su iya kare ta ba, ta mutu kenan ai. Ko a yanzu ma mabiyansu sun riga sun bar mushaidi. Na rantse maka da Allah, ƴan mushaidi, me za a yi da mushaidi? Me za a yi da mushaidi? Ka zo kana son ka kare abin da bai tabbata ba, ka ɗaura hannu haka akan ƙirji ka yi sallah, ga hadisan na rututu manzo Allah ya yi, hujjoji ga su na rututu, shine abin da yafi, ko ba haka ba? To Sheikh Sama'il Idris ya ce kai sallah a hannu haka, saikula ta zo, Allah ya ji kansa ya rasu ya tafi. Ga hadisan manzon Allah nan, manzon Allah ya ce mu ma'asharal anbiya'i an umurce mu in da mu yi sallah mu daura hannu akan ƙirji.
Duk annabawan Allah ya gwada cewa sun yi sallah hannu akan ƙirji. Idan Malikiya kake bi, gashi a cikin Muwatsa yayi babi guda, sai da ya kawo hadisai guda biyu ya kuma kafa babin ɗaura hannu akan ƙirji. Imamu Malik kuma bai taɓa yin sallah hannunsa a ƙasa ba sai so ɗaya, so ɗayan ma dukansa aka yi, ba zai iya ɗaga hannu akan ƙirji ba sai sallah hannu a ƙasa. Sai ka ji mutum yana kafa maka hujja, ai Malik yayi sallah a hannu a ƙasa. Yanzu ka duba cewa Sambar Gacikum, yanzu wani irin magana ne Sambar Gacikum kake yi? Kai mai tallan magani ne ko kuma kai mai ko kuma mai karatu? Idan tallan magani kake yi, to wannan maganganun dama ya dace da mai tallan magani. Idan ko maganan ilimi kake, kana son ka karantar da mutane, to ba a kafa hujja wa al'umma da maganan da aikin Gumi. Gumi ba annabi ba ne, ka san wannan. Ku daina maganganun jahili, ku daina maganganun jahilai. Tambar Gacikum da ya zo da ya ce wai hujjansa na daura hannu akan ƙirji, sai ya kawo hujjan sallah hannu. A ka kawo mutane Gumi yayi sallah hannu, kai ne da aka buɗe littafi karanta, ka bar duk hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu tuburan din jahilcin ka yayi bulu ka karanta hadisai ba. Jahilcin ka na kai Rigacikum ya gagara ka je ka buɗe littattafan hadisi cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Jahilcin ka duk wannan matsayin izalan gumshe da wallahi ba ku samu malamai ba, ba ku samu malamai ba. Ku je ku ɗibe jahilai, ku je ku saka su su ne malaman ku. Duk fa Rigacikum da ya tashi kafa hujja fa akan wadu'ul yumna alal yusra, ya kafa hujja ne fa da su Bawa Mai Shinkafa, ya kafa hujja ne fa da su Sama'ila Idris, ya kafa hujja ne fa da su abin nan Dan Fodiyo. Su ne annabawan sun gabaki ɗaya, ba aya ba hadisi, sai su Bawa Mai Shinkafa. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Wala ƴan mushe da kun ci amanan al'umman ku. Ƴan mushe da kun ci amana, kun ci amanan ilimi. In dai wannan ne abin da mutane za su bi ku akai, wallahi sun bi jahilai, sun bi jahilai. Kana matsayinka na shugaba babba jigo, ina jin ma shine na biyu, amma ya kafa hujja fa da hadisan manzo Allah duk bai kafa ba. Sai ya zo yana kafa hujja da Sheikh Abubakar Gumi. Ya tashi ya ga Sheikh Abubakar Gumi haka yake sallah. Oh, yanzu duk abin da zaka tara a matsayinka na shugaba, Gumi zaka kawo mutane? Gumi ne kawai abin koyi? Ina ayan da Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzo Allah za ku shirya? Waye zamirin wannan? Gumi ake nufi ko kuma Dan Fodiyo? Ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka amma an ji kunya wallahi. Iya hujjan kenan fa, har ya kare ba aya babu hadisi, Rigacikum. Wallahi shi yasa ni dai ban taba ganin wanda ya tafi Madina je karatu ya dawo ya zama malami ya zauna a gindin mushe da ba. Wallahi yasa aka bar su kawai da kafurta mutane. Alaran ma je ka kafiri ne, mushriki ne, arne ne, zindiki ne, dan bid'a ne, dan tawaye ne, baya tare da mu, arne ne, arne ne. Ya saba wa Imam Malik, ya zama arne, ya saba, shikenan iyakaci. Iya abin da suka iya kenan. Wallahi na dinga zana maka waɗanda suka je Madina suka je suka dawo, suna dawowa sun tafi a ƙarƙashin mushaidi. Wallahi sun dawo ba za su yi wannan gargajiyan ba. Sun tafi a ƙarƙashin mushaidi, in sun dawo su yi watsi da su. To ya je ya yi karatu, haka kawai kai ya zo ya same ka da cukuran hular rawani a kanka, ka zo ka ce masa yi sallah hannu haka. Ai ko budurwa ne ta je gaban saurayi ta je ta yi haka, kai ka san ba ta son sa. Wallahi ba ta son sa.
Wani ya turo da kuma wai an karɓi takarda ko ana neman gudu.
Ana neman?
Wai wanda ya karɓi takardar gayyata ko ana kuna neman gudu ne.
Ha, muna neman mu gudu?
Eh, wai an karɓi.
Mu je karatu. Ina fata mun fahimta. Don haka duk wannan abin da kuke kallo duka ba wani abu ba ne illa tuburin din jahilci. Sun tara jahilai, su ne malaman da suke jagorantar su. To ni abin da nake cewa a nan, kuna ji? Abin da nake cewa a nan shine, wallahi addini ba a taɓa yin ta da son zuciya. Duk abin da za mu yi, mu yi addini da ilimi, kar mu yi da son zuciya. Me wa muna fahimta? Yawwa. So a nan ƙarƙashin wannan, ni abin da zan ce shine, waɗannan mutane da kuke kallon su, gargajiya ne a gabansu, illan da ke tare da su wallahi tallahi ya fi illan 'yan bida'a. Su ne mutanen da idan har baka cikinsu ba za su ci yankanka ba. Kowa ya sani, kana matsayinka na musulmi, Kai ba musulmi ba ne sai in ka zo ka zama ɗan ƙungiyar Jos. Haka ne ko ba haka ba? Ba zai amsa maka sallama ba sai ka zo ka zama ƙungiyarsu. Ba zai ci yankanka ba, ba zai aurar maka ba, ba zai ɗauke ka cikakken musulmi ba. Kuma ƙungiyarsa abinda ta ce shi yake kanta, ko da ta saba. Kuma in Allah da ƙarshen karkarewansu ya zo, Allah kuma ya karya su. Yawwa, Allah ya karya su. Domin ɓarnan da suke wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yawa. Allah ya sauƙaƙa. Na ne za mu tashi? Na'am? Wa ana bi Sa'id al-Khudri dai ko? Mun gama shi ko? To. Kuka ce akwai bayanin da za mu yi? Alaikum salam. Baba, akwai son zuciyan kuma wallahi sosai, amma kuma akwai jahilci. Akwai son zuciya, akwai kuma jahilci. Duk akwai shi. Da kuma ƙoƙarin ɓatar da magoya baya. Kuma ba komai ba ne illa ƙungiyar da kake kallo hanyar neman kuɗi ne. Hanya ce ta neman kuɗi. Kuma ana aiki ne da jama'a.
Ai malam, jahilan ma sun fi yawa a cikin su.
Jahilan sun fi yawa.
Saboda suna baki suna masu ilimi suna kana yin karatu za ka bar duk jahilai ne a cikin
Jahilai ne. Duk wanda ya karatu baya zama tare da su.
wanda ya karatu ba.
Ni ma akwai abokina, tun da ya je jami'a ya je yi karatu, yana dawowa suka ce kar ka yadda kai sallama biyu. Ya zo yi zaman hutu, suka ce za su yi zama da shi. Suka yi zama da shi ya ƙure su. Ya suka ce to mun kore ka a masallaci, an kuma cire ka a ƙungiya. Kafin nan ya zo ya nemi aure, da ya nemi aure ya kama hanya har sai da ya tafi Jos. Kun san me ya raba su? Wallahi tallahi yana nan a raye har yanzu. Kun san me ya raba su? Abin da ya raba su, sallama biyu yayi. Da yayi sallama ɗaya ta dama, sun yi sallah ne irin sun iso ɗin nan. Ba da aka yi nema aure, uwar iyayen yarinya ai suna Jos ne alal misali. Da aka je sai suka ce to yanzu za su yi sallah. Sai ya zauna uban yana kallon su, sai suka yi sallah, da suka yi sallama biyu hagu da dama. Uban nan ya canja, ya ce to ku ƴan ina ne? Mu dai mu muna izala ne na Jos, kuma mu sallama ɗaya ne, mu ba munkirai ba ne. Tun da ya jefa wannan amsa ɗin, to a nan ne auren ma bai yi ba. Suka hana shi aure. Yarinya tana so, ya je ya yi sallama biyu aka hana shi. To ƙarshe kun san wanda ya ba shi aure? Gashi nan Malam Sha'aban da kuke ji. Baban yaron nan na nan wajen wanda yake zuwa nan da Usman. Shi ya ba shi aure. Ya ce ka zo da baka aure. Kun fahimta? Gashi nan yana nan Muhammad Sani, yana nan ɗan zalli ne. Ya je neman aure, na rantse maka da Allah sallama biyu yayi aka hana shi aure. Sallama biyu kawai, sun je sun cura mutane akan mummunan tsari. Sallama biyu yayi aka hana shi aure. To me zaka ce a wannan? Musulmi ya zo yayi sallama biyu a sallah kawai ka hana shi aure. Ba barna ba ne wannan? Ga kwatanmu nan ko jiya naje. Su sun kiyarda kowaye yayyanka sai nasu. Rikicin da aka yi akan wannan ba ƙaramin rikici ba ne, muna yara. Ƙarshe aka ce to kowane ƙungiya su sun yarda da yankan da zai yi, in su ba su yarda da yankanmu ba su yi. To ɗan izalansu ne ga yi can datti shi ne mai yanka a wajen. In ya yanka ɗan ɗariƙa ya ci, shi kaɗansa ma yake yankan a wajen. Su sun yarda a haka, su wai sun yi nasara kenan. Musulmi ne shi. Gashi nan ta gajan magajan ya ruga a guje na ihu ya yanka, ta gajan magajan ya yi tsalle ya yanka, haka yake yi. Tunda dai shi ɗan ƙungiya ne, to ya yanka ta zo cikin gari su da su ci. Kaji haka yake yi. In yayi tsalle je yanka wannan sani, ya sake tsalle yanka wancan sani, haka a guje a guje. Tunda dai shi ɗan ƙungiya ne, ta tsallen sai na yanka, ba abin da ya dame su. To wannan wani irin addini ne?
Wani irin fitina ce wannan? Me ya kuna fahimta? Yawwa. Ba ƙaramin fitina ba ce. Allah ya sauƙaƙa. To da haka muna roƙo Allah ya mana kariya. Sharrin suna da yawa ne. Sharrin suna da yawa ne. Ya za muka ce kar ku yadda ku yi ƙungiya. Yanzu mu da ba mu ƙungiyan ba karantarwa muke ba. Wata saikula ta isa ta danna wannan maganar manzon Allah? Ba ta isa ta danne ba. Maganar wani ƙaton malami ya isa ya danne mana namu? Ba zai danne ba. Sau don haka gaskiyar magana, ƙungiya illa ce. Ƙungiya illa ce. Sharrin al'amari take da shi. Ga baƙin hali, ga mugunta, ga ƙabilanci, ga raba kan al'umma, ga ɗaiɗaita addini, ga yawaita kiran cewa su Ahlus sunna kuma ba su da alaƙa da sunna. Su ƙur'ani za su bi kuma ba su da alaƙa da ƙur'anin. Duka. An fahimci bayanin? Yawwa. Duk yana daga cikin musiban. Yana daga cikin musiban da yake yi. Wallahi ƙungiya ita ta jawo aka rarraba masallaci. Dan mu shaida fa idan ya zo ya samu ganan masallacin. Kuna ji na da kyau? Idan ya zo ya samu ganan masallacin ba Ahlus sunna ne mu ba? Na rantse maka da Allah tunda ba mu cikin ƙungiyan shi na mushaidi zai je tsallake nan yayi opposite. An fahimta? Zai je opposite din masallacin ya je yi tsallake ne kawai. Duk garin nan in ka je ka samu irin yadda aka je aka kakkasa kan mutane, ƴan mushaidi ne. Wallahi ƴan ƙungiya ne. Kuna iya tunawa a cikin kasuwan sabuwar kasuwa? Me ya kuna fahimta? A sabuwar kasuwa idan ka je daga shiganka kana kwana haka ga masallaci ginanniya, ga kuma na ƴan mushe da a tsallake ba ginanniya ba, tabarma suke shimfiɗawa, titi ne ta raba tsakaninsu. Wannan suna sallah, wannan suna sallah, ba ku san wajen ba? Wannan wani irin musiba ne. Idan ka je Central Motor Park, tsakaninsu ga wannan masallacin ga wannan masallacin taku taku 5 ne. Kai taku 5 da ka je gashi nan. Za ka shiga wannan masallacin, ka shiga wannan masallacin.
Malam da su wannan sun sa da su fara juma'a. Kawai sai suka ji za su juma'a, suka zo masallacin, kawai suka zo.
To kaji ƴan gwallaga da sun yi niyyan ƴan izalan bakin ƴan izalan abin nan Kaduna suna gefen su sun yi sa rana da su yi abin nan Juma'a, wayannan kuma kai annalillah da gaugawa sun saka nasu kawai emergency har sun riga su. Da jin wayannan da su yi Juma'a a cikin wajen sai suka riga su yi. Suka riga su yi. Su wayannan dole suka fasa. To wannan irin wani irin raba kan al'umma ne. Ƙungiyanci kawai. Kuma da suka zo suka haɗu suka zama sun zama ɗaya, ba wanda ya sake kalmar shahada a cikinsu. Haɗuwan ne kawai ta haɗa su. Da ka ce mutum kafiri, to yanzu kuma kun zo rasuwan mai gandu ya zo ya haɗa ku, kun yi kuka, kukan ne faɗuwan. Suka yi ta kuka, mun rabu mun rabu. Tsofinsu suka yi ta kuka, yara suka yi ta kuka. Kuma da aka zo sai aka yi wa'azin haɗuwa. Da aka yi wa'azin haɗuwan nan ba wanda ya ce ma wani ya sake kalmar shahada. Kai kasancewa wa'annan mutane suna wasa da hankalin mutane ne. Wasa da hankali kawai. Allah ya bayyana mana gaskiya. Allah ya raba mu da son zuciya.
To fa jama'a, ikon Allah. Maganganun Afakallah kenan, babban ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi, a game da zaman muƙabala da ake shirin yi gobe. An ji irin maganganun da shi Afakallah ya zo da shi, wanda maganganu ne da yake nuna cewa lallai ɓangaren Dr. Idris Dutsen Tanshi yana da wahala su zauna wannan muƙabala, tare da sauran maganganu da ya zo da su na sukar ƙungiyar Izala Jos da nuna cewa ma gaba ɗaya jahilai ne da sauran maganganu dai da ya kawo. Allah ya kyauta. Fatan mu a Dai Allah Ubangiji ya ɗaura al'ummar musulmi akan hanya ta daidai. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.